Shida za mu kira shi. In bashi na biyar.
A na shida ne.
Na fito a wannan?
Kayan sun canza.
Eh.
To, ina zuwa.
Shi permanent za ka bar shi.
Eh, ba shi da matsala.
Yauwa. An gama zooming ɗinsa?
Yayi.
Ya yi ko?
A danna?
Wayarka da network?
Eh.
Ina zuwa. Ai ka danna wannan dama ko?
Eh.
Kuma za ka iya ma dubawa a wayarka ka ga in ya ma daidai, ko da yake kana gani a gabanka yake ai.
TikTok.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya
Ka rinƙa ɗaga sautinka.
To.
Ka ga na manta maganar recording.
Wallahi a ɗauko.
Malam, wace waya kake da ita?
A ɗauko takan dai malam ya fi.
A'a, ana aiki da ita. Babu damuwa, za mu iya shiga. Kana da waya mai recording sosai?
Eh, ga Tecno.
Ɗaya wayar taka.
Wata.
Akwai WhatsApp a ciki?
Akwai.
Shiga kan WhatsApp ɗina. Kai kamar za ka yi min voice.
Account ɗinsa.
Akan account ɗina da kake tura mun saƙo WhatsApp.
Eh.
Kawai ka danna kamar za ka yi min voice bani. Zan tura ma, in na gama sai ka dawo mun da su. Babu wani abun da za mu ɗora.
Sai na kunna data ko ba sai na kunna data ba?
Ba sai ka kunna data ba, kar ka damu. Ka sa wannan.
Kawai recording minti 30.
Duk 30 sai in ce mana. In dai ba motsi ma za ka yi tayi ba da sai in ajiye ta a nan. Amma dai ba damuwa. Zan yi wata dabara. Ba za a kira ba ko?
A ba za a kira ba. Sata ma flight mode.
Babu ma jirgin a nan.
Gashi ya hau ko?
Ya fita.
Eh,
To, za ka fara mu danna?
Abdullahi zan fara.
Eh. Three, two, one, start.
Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyi da amsoshi. Wannan shine shirin mu kashi na shida. Akramakallah, muna maka barka da zuwa.
Barka da yamma, ya ƙoƙari? Alhamdulillah.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, wannan ta ce ta kasance tana da aure amma shaiɗan ya shiga tsakaninta da wani, ta yi babban laifi amma ta ce ba zina ta yi ba. Har sallar dare ta kasance tana tashi tana tuba. To amma ba ta gaya wa mijinta ba, sai dai ta ce mai wai ya yafe mata abin da ta yi. Saboda ta ce idan ta faɗa masa da matsala. To tana tambaya wai dole sai ta faɗa masa ya yafe mata ko kuma yaya?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa, barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka ta 20 ga watan Disamba, watan 12 kenan. Ga mu a ƙasar Kamaru, insha Allahu ta'ala a yau a nan Allah ya ba mu dama amsa tambayoyin nan. Muna zama na shida kamar yadda ɗan uwa Injiniya Abdullahi Adamu Musa ya faɗa. Za mu ci gaba da amsa tambayoyinmu da 'yan uwa mata suka rubuto. Baiwa Allah da kika aikata laifi da ya shafi harkar auratayya, duk da cewa kin ce ba zina kika yi ba, to Allah kika yi wa laifi. Kuma idan mutum ya yi irin wannan abu ba sai ya je ya tona wa kansa asiri ba, Allah ya rufa mai asiri. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa kada mutum Allah ya rufa mai asiri kuma ya ainihin ƙoƙarin tona wa kansa asiri. Kar ki gaya mijin, ba sai kin masa bayani ba. Kawai dai tunda kin ce ya miki dai kin masa laifi ya yafe miki shikenan. Kuma a bar magana ta isa haka. Ki nemi taimakon Allah, ki nemi yafiya a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan kuma ki nemi ya yafe miki, ba kuma sai kin gaya masa laifin me da me kika yi ba. Kawai dai in kin ce, in ya ce menene, Ce ake ce ba wani abu ba ne, kawai dai hakkoki na zaman auratayya, na san akwai abin da na yi na ci amana ka, shine kawai ni ina tunanin lahira, kawai ina nufin ka yafe min duk abin da na yi maka ba daidai ba. Ya isa kawai, kar ki yadda ki faɗa masa ya zo ya kashe miki aure. Sannan a nan nake amfani da wannan dama ina jan hankalin iyayena mata, ku daina cin amana akan aure, ku daina cin amana a cikin aure, ku daina cin amana a cikin aure, ku daina cin amana. Kuna yin abubuwa waɗanda Allah ya haramta na cin amanar aure. Mazajen ku ba su sani ba, waya da wasu mazaje, hira da wasu mazaje, ko haɗa jiki ma da wani namijin ko da ba a yi zina ba, sunansa zina. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Akwai matar da aka ce ita wai ba ta da kwanciyar hankali, wai idan mijinta ya ɓata mata rai wai sai ta kira tsohon saurayinta wai sun yi wai hira wai da shi, wai sai ta samu kwanciyar hankali. Akwai mijin da ya ce ma kawai dan dai ta baƙanta masa ta ɓata masa rai, kawai a gabansa sai ta yi ta kiransa tsofaffin samarinta. Shi kuma da yake gashi gashi ne su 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 yana kallo ya zuba mata ido ya ƙyale ta. Ba daidai ba ne wannan, ha'inci ne. Daga cikinku akwai wanda har ɗaukansu ake a fita da su a je a musu siyayya ba mijinki ba ya dawo da ke. Allah shiryar da ku, Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce lokacin tana da cikin wata 9 an kasance ana binta azumi har 27. So amma ulcer ta hana ta ramawa. To bayan ta samu sauƙi dai haka bayan ta haihu tana shan magani still ta ƙara gwada rama azumin. Amma abin ya gagara da ta yi biyar sai asibiti. Ta kasance dai ta ce ulcer kusan chronic ce. To shine take tambaya still ga wani azumin ya zo shi ma ana binta. To ya za ta ciyarwa ne ko kuma yaya?
Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah bai sa muku kunci a cikin addinin ku tunda baki da lafiya kuma ciwon nan ba a san ranar warkewarsa ba, sai ki ciyar. Ran da kika warke sai ki ci gaba da yin azumi ko kina rama azumi. Duk wacce ba ta da lafiya ko ulcer ko wani larura da bai zai bari ta yi azumi ba, to sai ta ciyar. Aka ce walladhina yutiqunahu ko yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Malaman tafsiri suka fassara mara lafiya yana ciki wanda yake mara lafiya wanda yake mustamir, ciwo wanda yake mai gudana ba a san ranar da zai kauce ba. Don haka ki ciyar wanda ake binki kuma wanda za a yi ma nan gaba ki ciyar tunda ba za ki iya yin azumin ba. Allah ya baki lafiya, Allah ya ba mu lafiya dukan mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana da wani hali wallahi wai kuɗin mijinta take ɗauka 500 haka aljihu 1,000. Abin yana damunta. Ranar ma ta tsinci kuɗin shi wajen 10,000 ta ce bata mayar mai ba. Kuma ya amince mata yana ba ta kuɗi ta haɗa masa. Da ta kasance ba ta yin wannan ɗabi'a amma yanzu wallahi da tana in dai tana buƙatar kuɗi wai sai ta ɗauki wannan namijin nata. Amma ita ma dai ta ce wai tana roƙon ya yafe mata. Sai ya ce to abin da ta aikata, abin da ya sani da bai sani ba, sai ya ce mata wanne ne bai sanin ba. Sai ta ce wai 'yan canji haka da in an yi cefane haka akwai ragowar canji. Kaga ba ta gaya mai asalin wancan ɗaukan kuɗin ba. To shine dai take cikin damuwa wai dole sai ta nemi yafiyar shi ko kuma dai a taimaka mata da addu'a. Wai ya za ta yi ta daina da shawara kuma.
To Allah ya ƙara miki imani. Irin waɗannan matan su ake so wanda idan sun taɓa kayan miji ko sun taɓa kayan wani za su shiga damuwa da ɓacin rai. Abu na farko ki sani kayan wani kayan shi ne. Kuɗin mijinki daban, kuɗinki daban, kayan mijinki daban, kayanki daban. Ku yi taka tsantsan da ɗiban kayayyakin mijinku ba tare, mazajenku ba tare da izininsu ba. A yi ƙoƙari a kiyaye shari'a fa cewa tai ko aro mutum ya ɗauka sai ya mayar. Duk wanda ya karɓi aron abu in bai mayar ba sai Allah ya kama shi. To ballantana kayan miji. Abu na biyu, 'yan abubuwa ƙanana da kike ɗauka ɗan canji na aljihun mijinki, idan buƙatar gida kika yi, in buƙata ne na gida kika yi, to wannan da sauƙi gaskiya. Tunda duk a gidan kika kashe shi kike kashewa, to wannan da sauƙi. To amma matsalar ita ce ba mamaki kuma mijin yana ba ta wadataccen abu. Kaga in dai miji yana baki wadataccen abu, kin ga son zuciya ne ki zo kina ɗebe mai kuɗi a aljihunsa. Ko wanda aka ce mace za ta iya ɗauka bil ma'ruf a cikin dukiyar mijinta sai dai in yana takure ta baya bata ne a wadace. Amma matuƙar mijinki yana baki abun a wadace, a yalwace, to bai kamata ki rinƙa sace masa kuɗi a cikin aljihu ba. Sai dai in ana cikin matsi ne, Wataƙila kuɗin cefane babu ko abinci ya ƙare. Wannan idan kin yi to yana cikin khuzi min malihi bil ma'ruf. Ki ɗauka daga cikin dukiyarsa bil ma'ruf kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Matar Abu Sufyan take cewa inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini ko ma yu'tini ma yakfini wa yakfi baniyya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da zai ishe ni kuma ya ishi 'ya'yana. Shin akwai laifi idan na ɗauka daga cikin dukiyarsa na yi buƙatar gida bai sani ba? Annabi ya ce babu laifi, za ki iya ɗauka daga cikin dukiyarsa ki amfani da shi ko da bai sani ba. Amma wannan yana nuna idan miji baya bayarwa marowaci ne ko ya tauye. Da kika yi mai bayani kika ce ya yafe miki da yadda ya sani da wanda bai sani ba, kuma kika ce 'yan canji da kike ɗauka, wannan ya wadatar, shi kenan, ba sai kin fallasa kanki ba don kada aurenki ya zo ya mutu. Amma ki daina ɗauka, amma ki daina ɗauka, amma ki daina ɗauka. Kuma muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan masifa ta son zuciya. Allah ya cire miki kwaɗayin dukiyar wani da ba naki ba. Sannan ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da kaiwa zuciyarki nesa. Duk matar da miji ya aminta da ita daga baya ya fahimta tana masa babakere, tana masa sama da faɗi, to wallahi zai daina amintuwa da ke kuma zai mai da dukiyarsa wajen kishiyarki. Hakan ɗin da kike laifi ne. Matuƙar mijinki yana baki a wadace, kina ɗiba mai kuɗi a aljihunsa ko kina ɗaukan manyan kuɗi har 10,000, wannan fa sata ce gaskiya. Kar ki shiga layin ɓarayi ba ki sani ba. Allah shiryar da ke, Allah ya ganar da ke, mu ma Allah ya ganar da mu. Allah ya sa mazajen ku su rinƙa ɗaukan nauyin ku suna biya muku buƙatunku na gida da kuma buƙatunku na rayuwa yau da gobe. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar ta 10 da mijinta da aure, amma tun da ya ƙara aure sai ya zama ba wannan a tsakaninsu, ma'ana babu jituwa a tsakaninsu. Ko sallama ce kawai take haɗa su. Idan ya zo ya mata sallama ko ta gaishe shi sa amsa, ba jituwa tsakaninsu. Kuma ta kasance ita amaryar, ma'ana tana zuwa ta yi mata gori, ta ce ita ba a shawara da ita, ba a komai da ita, ba a komai da ita. To shine ta ce don Allah a masa nasiha ya ji tsoron Allah da sauransu dai.
To ba ke kaɗai ba, duk matar da aka ƙara mata abokiyar zama, kishiya kenan ko abokiyar zama, lallai kam ni dai ina jajanta mata ƙwarai da gaske. Ina jajanta mata. Na san kuna jin jiki kuma kuna haƙuri. To amma ba yadda za ku yi, abin da Allah ne ya ƙaddara ya ce a yi, sai ku yi haƙuri ku je ku rungumi ƙaddara. Abu na biyu, duk matar da bayan mijinta ya yi aure ya canja mata mu'amala, dole sai kin shiga makarantar haƙuri. Lokacin da mutum yake da motoci guda biyu, ɗaya sabuwa ɗaya tsohuwa, lokacin da ya shigo da sabuwar mota za ga yana ɗokinta. To ɗan adam Allah ya yi shi mutum ne mai ɗoki. Namiji yana da ɗokin mace, sabuwar amarya, sabon jiki, sabon kwalliya, sabuwar fuska, sabuwar kaza. A matsayinsa na ɗan adam dole ya yi ɗoki, duk da cewa ba goyon bayansa muke yi ba. Ko ke kika ɗinka atamfa sabuwa za ki ga kina ɗokinta. To mijinki ki ɗan ɗaga mai ƙafa, na san zai ɗokin zai ya gama. Amma ni kullum ina gaya wa mata cewa duk matar da ta ga mijinta ya ƙaurace mata saboda an ƙara aure, wallahi ta yi sakaci da yawa. Tsayawa za ki tsayin daka bacci bai kama ki ba da addu'a da roƙon Allah. Na biyu, ki kula da gyaran jiki. Gyaran jiki, iyayena mata, a kula da jiki da gyara mu'amala, sakin fuska. Kullum ki rinƙa ɗauka ba ki san yana da wata mata ba, ke kaɗai ce kawai. In ya zo gidanki ki rungume shi na haƙiƙa, ki taimai hidima kamar bai da wata matar. Za ki ga namiji yana ɗoki, yana rawar jiki sai ya dawo gidanki saboda yana samun kulawa, abinci a kan lokaci, tsaftar jiki, tsaftar gida, kayan kicin ɗinki lafiya ba ɗoyi ba datti, toilet ɗinki da tsafta, jikinki in mijinki ya zo jikinki zai rinƙa jin ƙanshi, kina gyaran gashi, kanki abin sha'awa, ba ki barin farce, ba ki barin ƙazanta, kina masa abinci a kan kari, a kan lokaci. Kin iya kisisina irin ta mata, ki zo kusa da shi, kina masa abin dariya, kina ɗan tattaɓa shi, kina masa abubuwan da za su kwantar masa da hankali. Wallahi ko shaiɗani ne shi, in sha Allahu sai ya ji yana karkata gare ki. Kuma shimfiɗa ba sai ya zo ya neme ki ba. Kin gama shiryawa, za ki yi masa abun da dole ma da kansa ma kin tayar masa da sha'awa.
Amma matsalar ku shine idan an muku kishiyan nan baƙin ciki yake shiga cikin zuciyarku da ɓacin rai wanda ba kwa iya jurewa, sai kun bayyana fushinku a fuskar ku mijinku ya gani, dole ya ƙaurace miki, dole ya canja miki mu'amala. Amma wallahi in za a miki kishiya ki nuna baki ma san yayi aure ba. Wani bawan Allah malam injiniya yake cewa wallahi da ya aure bai san darajar matarsa ba. Uwar gidan wallahi sai da ya aure.
Sai dai ya ƙara aure.
Da ya ƙara aure ya ce ashe matan nan tana da kula. Wallahi malam sai ya ga bai ba ta kuɗi ba, kawai sai ga wai tana fentin ɗakinta. Ya ga an kawo wasu fulawowi da da ba a ɗorawa.
Eh.
Ya ce turare kullum a ɗakinsa malam. Ya ce matan nan ta fa sun tara 'ya'ya, ta ce wallahi har zanzaro take yi. Ka gane zanzaro, ƙananan kaya take sa, ta ce tab ina zan zauna 'yan matan zamani su zo su gama da ni. Shiri sosai take yi, ta fesa turare, turare har sauka yake nan fa a ƙarƙashin abun nan ɗinta. Ya ji ƙanshi, ta gyara jikinta, duk abu na budurci ta dawo tsohuwa ce fa amma wallahi ta dawo budurwa. Mijin nan wallahi sai da ya zama yana ɗokin ya dawo ɗakin uwar gida. Idan ya zo yana mu'amala da ita ji yake kamar ba ita ba, ta gyara kanta. Mata ku kula da gyara. In Allah ya jarrabe ki mijinki ya ƙara aure, aiki ya same ki. Shi yasa da yawan ku kuna da sakaci ne, ba ku da kula, shi yasa mazajen suke ƙarawa. Ita kuma mace mun sha faɗa a karatu wuƙa ce, wata take wasa wata. Idan ka kawo wannan sai ta rinƙa wasa wannan, wannan tana kaifi tana wasa wannan, wannan tana kaifi tana wasa wannan. Kai kuma miji gwamna ne a gida, sai yadda aka yi maka kawai ka shaƙata ka more abinka. Allah ne ya halatta maka. Na jajanta miki ƙwarai da maigidanki ya watsa kashinki, baya shawara da ke, baya kaza, bai kyauta ba wannan miji. Kai bawan Allah, Allah ya isar da saƙon nan gare ka. Ka cuci matarka, ka zalunci matarka. Ka sani Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, 'yan uwanku ne matanku, 'yan uwanku ne masu hidima ne Allah ya ba ku. Kada ɗayanku ya shiga hakkin matarsa, kada ya cutar da matarsa. Amma yanzu ya zaki ki canja yanayin? Idan da ba kya tsafta ki dawo mai tsafta. In da ba kya sakin fuska ki rinƙa dariya kina sakin fuska. Yanzu wata mata mijinta ne ke zargin wai ni ke ba kya dariya, ta turɓure fuska ta ce haka Allah ya yi ni, za ka canja ni ne ko ba za ka canja ni ba? Ka isa ka canja ni? Wai ke haka Allah yake. To ina zai ba dole ya je ɗakin kishiyarki su yi ta tafawa suna hira ba. Kuma kuna da bala'in kishi. Wata fa matar malam ba ta iya haƙura wallahi idan mijin ya shigo ɗakinta wallahi sai ta nuna mai. Malam an yi aure shekara ɗaya ba ta haƙura ba, shekara biyu ba ta haƙura ba. Kina da bala'i, kina da masifa. Ita kullum fushi. To ya miji zai zo ya kusance ki? Ya miji zai ji daɗin mu'amala? Sai ya ƙyale ki a haka ki tayi. In ya koma ɗakin waccar ta mai da shi kamar jariri, ta ɗaga shi, ta lila shi, ta yi masa wasa, ta yi mai komai. Ƙwarai kuwa haka namiji yake, ai so yake samu kula. Ba wani ɓoye ɓoye, ba za mu ɓoye muku ba wallahi in kun ji labarin abin da maza suke a ɗakin kishiyoyinku ba za ku iya bacci ba. Tsayawa za ki fafur ki tsaya ki aiki sosai ki riƙe miji. Ba wani magana na tsufa, ba wani magana 'ya'yanmu bakwai da shi, 'ya'yanmu biyar da shi, babu. Kawai ki mai da kanki yarinya budurwa. Ki ce yanzu za a yi soyayyar ma da ba a yi ta ba yanzu za a yi. Kar ki bari kishiyarki ta zo ta ƙwace miki miji. Kar ki bari abokiyar zama ta zo ta cire miki jin daɗi a gidanki. Yanzu har gashi gori ake miki a gidanki wai ba a shawara da ke. Ki gyara halinki. Na tabbatar ruwa baya tsami banza. Na tabbatar akwai wani abu, duk da akwai zaluncin mijin, amma wallahi akwai wani abu da ya faru wanda kike yi ba kya kyautawa. Don haka ki daɗa revising ɗabi'unki da halinki, ki daɗa updating mu'amalarki da ke da mijinki, kuma ki ci gaba da aiko da tambaya in Allah ya sa da in kin ɗauki waɗannan shawarwari to ina tabbatar miki za ki samu canji. Sannan kuma ina miki wasiya da ƙarshe ki dage da addu'a da ibada da sallar dare. Sashi a sujjada da daddare mijin nan naki ta kira ki ce Allah ka mallaka mun shi, Allah ka dawo mun da shi. Ki ƙoƙarin kina addu'a kina roƙon Allah, wallahi sai Allah ya dawo miki da shi. Kin gyara halinki, kin gyara mu'amala, kin canja ladabi da biyayya, sannan kina roƙon Allah za ki ga canji. Allah ya yi miki. Lalle kan muna jajanta miki kina cikin wani yanayi marar daɗi. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mutum ne yake sallah, ya yi raka'a farko, ya yi raka'a biyu, ya zo tahiyya sai ya manta har ya yi sallama haka ya ce assalamu alaikum, sai kuma ya tuna sai ya miƙe ya ci gaba da sallah. To ya sallar tashi take?
Eh, kawai abin da zai yi, ya yi ƙari ne a sallah. Tunda raka'a ta farko yayi assalamu alaikum bai gama ba, kawai zai ƙara ya kammala sallar sai sujada ba'adi. Duk wanda ya ƙari a sallah, in dai ka ƙara wani abu kai sujada ba'da salami. Ya ake sujada ba'adi? Idan ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai kuma ka yi sujada Allahu akbar ka ɗago, ka yi addu'o'i Allahu akbar ka ɗago, Allahu akbar ka sujada ka ɗago.
Idan ka zo ba sai ka maimaita tahiyya ba, kawai sai ka assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Wannan ita ce sujjada ba'da salami, sujjada ba'di. Ana yin ta ne idan an yi ƙari a cikin sallah, in an ƙara wani abu a cikin sallah. Yanzu kaga ai ya ƙara sallama saboda ba a wurin sallama yayi ba.
Ba ta.
An gane wannan? Haka sujjada ƙabli ita kuma kafin a yi sallama sai an gama tahiyya, maimakon a ce assalamu alaikum warahmatullah, kawai sai Allahu akbar sujjada ɗaya a ɗago, Allahu akbar sujjada ta biyu a ɗago, sai kuma a yi assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Don haka kawai wannan hukuncinsa sujjada zai yi ta bayan sallama, ya yi ƙari ne a cikin sallah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce auren soyayya ta yi da mijinta. To amma kuma daga baya bayan an yi auren sai ya zama ba soyayya ba kulawa. Ta ce baya ɗaukan nauyinsu. Ita take komai, ta fita ta nemo. Ta siyar da kayan ɗakinta, ta ce ta yi ta bashi ya yi jari da an cinye kuɗin a abinci da sauransu. To shine take neman shawara. Kuma in ta fita nemo abincin wai har Allah ya isa yake mata, kuma bayan shi baya nemowa. Ta taɓa cewa ma dai ya sake ta, to amma dai har yanzu ta ce ko katifa ba su da shi, a ƙasa suke kwana ita da yaranta. Baya nemowa baya komai. To shine take nema a bata shawara da kuma mafita.
Allah ya saka miki da alkhairi da kika yi auren soyayya da ke da mijinki. Da yawa na san akwai mata da suna auren mazajen saboda Allah, amma daga baya su zo su tarar da akasi, ba abin da suke tsammani ba. Wannan yana faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Ina daɗa bawa mata haƙuri a duniya, ku ci gaba da haƙuri da zaman aure, ku ci gaba da zama haƙurin zaman talauci, ku ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Abu na biyu, ita wannan baiwar Allah, sai ki gode wa Allah. Mijinki baya ɗaukan nauyinki amma ke kina ɗaukan nauyin gida. Kin yi ƙoƙari kuma Allah zai baki lada. Irin ladan da yake ba namiji in ya kula da gidansa, ke ma haka za a baki lada kin kula da gidanki. Don haka ba asara ba ne don mace ta kashe kuɗi a gidanta, ta ciyar da 'ya'ya, ta ciyar da kanta, ta ciyar da mai gidanta, ba asara ba ne. Hatta luqma taj'aluha fi imra'atik, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Loma da zaka sa a bakin matarka lada ne. Ke ma loma da zaki sa a bakin mijinki lada ne. Bai nemo ba, ke ɗin kin je kin nemo, ya ci, 'ya'yansa sun ci. Ina miki albishir kina samun lada. Ki ci gaba da addu'a Allah ya buɗa miki, kuma ni ma nan ina miki addu'a Allah ka buɗa mata hanyar samu ta riƙe kanta ta riƙe mai gidanta. Abu na uku, maganar fita da kike ki je ki nemo, ba mu san irin hanyar da kike nemo abincin ba. Idan dai hanya ce da shari'a ta halatta kike sana'arki, kuma daga baya zo ki miki Allah ya isa dan kin fita kin nemo, wannan ya nuna mijinki butuli ne, wannan ya nuna mijinki baya tsoron Allah. To ɗayan biyu ne. Ko dai mijinki ki gaya masa fatawa ce ki isan masa da wannan saƙon, ko dai ya ƙyale ki, ki je ki nemo miki abinci, ki nemo muku abinci tunda shi lusari ne baya iya zuwa ya je nemo, ko ya ƙyale ki ki je ki nemo abinci ki ciyar da shi, ki ciyar da 'ya'ya. Allah ya miki albarka, Allah ya daɗa taimakon ki. Wataƙila malamar makaranta ce, wataƙila ma'aikaciyar asibiti ce, wataƙila tana ɗan dafa wani abu ne a waje, wataƙila tana wata sana'a dai sai ta fita. Ki sa hijabinki da niƙabinki, lulluɓe jikinki, tafi ki je ki nemo. Da yunwa ta kashe ku gwanda ki fita ki je ki nemo. Idan bai bar ki ba ya ci gaba da Allah ya isa, to ki ce ka bani takarda. Ya halatta ki nemi saki, ko dai ya ƙyale ki ki je ki nemo ki ciyar da ku, ko kuma ya baki dama, wato in ya hana ki to shi ya je ya kawo. Ki ce to na daina fita amma ka kawo mana na safe da na rana da daddare. Idan bai sake ki ba kuma bai baki dama ki ci gaba da zuwa ba, to kina da zaɓi guda biyu. Ko dai ki tattara kayanki ki fita, ki ce iyayenki su karɓa miki takardarki, ba za ki zaman yunwa ba, ba zai zo ya kashe ki da yunwa ba. Shi baya nema, ke ba zai bar ki nema ba. Ki fita ki je iyayenki su neman miki 'yanci, ko kuma ki rabu da shi Allah ya isansa ta banza. Ki fita ki je ki nemo abincin ki ciyar da shi, ki ciyar da 'ya'yansa. Matuƙar hanyar neman abincin da kike yi ba hanya ce ta haram ba, ki fita ki je ki nema. Kina da zaɓi guda biyu, ko dai ki tafi ki koma gidanku iyayenki su karɓa miki takarda tunda ba zai iya ciyar da ke ba. Dan sharaɗin aure ne miji ya zama ya iya ciyarwa. Qur'ani ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda bai da halin yin aure ya kame sai Allah ya wadatar da shi. Ga mijinki ya je ya yi soyayya ya auro ki, kuma bai da halin da zai riƙe ki, kuma ya hana ki ki je ki nemo ki ciyar da ku, kuma in kin fita ya miki Allah isa, to yunwa yake so ta kashe ku. Wannan wani irin mutum ne wannan shi, wani irin butuli ne wannan, wannan wani irin zama ne na azaba, wannan wani irin rashin tausayi ne.
Wannan wani irin rashin jin ƙai ne. Da haka ina maimaita miki, ko dai ya bar ki ki fita ku ci gaba da zaman aure, ko kuma shi ije i nemo ku ci gaba da zaman aure, ko kuma ki fita ko ba da izininsa ba ki nemo muku abin da za ku ci da ke da 'ya'yanki da shi ɗin. Na uku kenan, ko kuma na huɗu, ki kama hanya ki fita ki bar gidan, ya baki takardanki ko ki kai shi wajen alƙali ya karɓa miki takardanki. Irin waɗannan mazaje wato azzalumai kenan a cikin maza. Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce wacce ta rubuto ta ci bashin mota a wajen aiki amma bata iya gano nawa take bi ba, ake binta ko ta gama biya ko bata biya ba. Ta ce sakamakon hakan ya faru ne wai bata da lafiya, amma yanzu da ta warke ta je ta sun tabbatar mata ta gama biya kuma bashin ba mai ruwa ba ne. Ta ce Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba kuma take cewa wai ɗan da aka haifa sai ma uwarsa ta rasu, uwar yaron, maman yaron ta rasu, wai wasu sun ce wai ɗan ne ya kashe uwar. Wai haka abin yake a musulunci ko ba haka ba ne?
Gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan ba haka ba ne, kuskure ne. Ku daina yin magana ba ku da ilimi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Qur'ani ya ce mutum ya daina magana akan abin da bai da ilimi. Yaya mace ta zo haihuwa, saboda dalilin haihuwa ta mutu, a ce ɗan ne ya kashe ta? Allah ne ya kashe ki, ba ɗanki ba ne ya kashe ki. Ma'ana so ake a ɗora masa cewa ya kashe uwarsa. To ai in ma shi ya kashe ki ma shi bai da alƙalami a kansa. In ma jahilcin ake nema a ba da fatawa a kai, sai ki gaya wanda ya gaya miki ce ai kuma ƙaramin yaro ne bai da alƙalami. Inda ƙaramin yaro jariri zai iya ɗaukan wuƙa ya soka a maƙogwaron ki ya kashe ki, wallahi bai da laifi saboda babu wani alƙalami a kansa. Da haka wannan fatawa ce ta banza, ra'ayi ne na rashin ilimi da rashin wayewa. Ba wani maganar cewa wai ɗan shi ya kashe ki. A'a, Allah ne ya kashe ki, shi ya ɗauki ranki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita nurse ce ko midwife. To akwai services wai da take rendering, akwai services da take, akwai ayyuka da take yi haka wa wasu matan, wai vitamin C drip da wani drip haka da ake sawa yana sa mutum kyau. Ya halatta ne abin ko bai halatta ba? Drip ne haka maimakon allura.
Duk wani abu ya sani na wallahu ta'ala alam. Duk wani abu da za a sha da sunan ya kyautata ɗan adam jikinsa baya cutarwa, ba kuma canja kala zai yi miki ba ko ya zama bleaching ko wani abu. Dan mutum ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha jikinsa ya ƙara kyau ya haske, wannan ba laifi ba ne, za a iya amfani da shi. Amma abin da zai shafe shafe canja wa mace halittarta, wannan haramun ne saboda mun yi bayani a karatunmu a baya. Aya guda Allah ya saukar na haramta canja wa mutum halitta. Amma wani drip, wani magani da mutum zai sha ya ƙara masa kyau da lafiya, wannan ba laifi. Yanzu kamar maganin ciwon sida ko ƙanjamau da ake faɗa, yana ƙara wa mace kyau, yana ƙara mata namiji ma yana ƙara masa lafiya. Wannan ba laifi ba ne. Ko mutum ya shafa wani mai a gashinsa ya ƙara kyau, ya yi baƙi sosai ya kyau, wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar ta ce ita ma ma'aikaciyar lafiya ce, nurse ce kamar yadda ta faɗa. Ta ce tana da saurayi za su yi aure, to amma kuma sai ya ce mata shi fa baya son aiki. Har ce mata yake wai haramun ne aikin ƴa mace. To shine take tambaya wai haka ne ko ba haka ba? Aikin asibiti.
To, na farko dai gaskiya wannan saurayin naki shi ba malami ba ne, ya daina shiga gonar malamai. Duk wanda bai da ilimi ya daina zuwa yana ba da fatawa. Ahlul ilmi Allah ya ce a tambaya, fas'alu ahla dhikri, su ne ahlul ilm in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masu ilimi, ku tambayi masana idan ku ba ku sani ba gaskiya. Maganar cewa aiki mace ta yi aiki haram ne ba haka ba ne. Mace ta yi aiki ba haramun ba ne, sai dai akwai ƙa'idoji da malamai suka faɗa. Daga cikin ƙa'idojin ya zama tana fita da hijabi, tana lulluɓe jikinta, sannan kuma kada ta tauye hakkin mijinta na auratayya ko tauye tarbiyyar yara, ko kuma kada ta je aikata keɓanta da maza halwa, ko kuma kada ta je ta yi wani abu na zina. Allah ya kiyaye. Akwai sharuɗa da malamai suka shimfiɗa. Duk matar da za ta fita da hijabinta ta rufe jikinta, ta je ta yi aikinta a ofishinta, ba ta keɓanta da wani namiji ba, ba a zo ana maganar banza da ita ba. Wannan ba laifi, za ta iya zuwa ta je ta yi aikinta. Yauwa, akwai matan malamai da yawa a ƙasar nan suna aiki. Kuma ba kowace mace ba ne wai don tana aiki za ta zama matar banza. So ni shawarar da nake baki gaskiya, Bayanin ya ishe muku gaba ɗaya mata. Wannan fahimta ta ne, kuma da yawa daga cikin malamai suna da fahimta akan haka. Muna da matsaloli dangane da harkar lafiya. 'Ya'yanmu ba sa zuwa suna karatun lafiya, ana da ƙarancin mata masu harkar lafiya. To yawanci mukan fuskanci wulaƙanci da tozarta, mu zo mu kai matanmu za su haihu, matan arna suna buɗe mana mata, suna musu wulaƙanci, suna tozarta su, ko kuma arna suna buɗe mana tsiraicin matanmu. Aikin asibiti ya zama larura, ba ma wai magana haram ba, larura ne ma ku je ku yi karatun don ku shiga ku yi aiki. Kuma me amfanin 'ya mace ta yi karatun likitanci ba ta yi aiki ba? Me amfani? Ubanki ya kashe miki kuɗi a banza, an kashe lokaci ba ki aure a kan kari ba, kin zama likita ko kin zama wata babban nursing, kuma wani ya zo ya aure ki ya ce wai ba za ki aikin ba. Ai ba dole sai kin aure shi ba, ki canja wani namijin. Ki nemi wanda zai bar ki ki aiki. Shine kin yi karatu mai amfani kuma al'umma ta amfana da ke. In wani karatun ne ba wannan ba, in ya hana ki wannan ba laifi, in zai iya yi miki abubuwan da ya kamata ya miki na kulawa. Amma mu ba ma ba da shawara kuma ba ma ba da fatawa mace ta je ta zama likita ta mata, ta karanta medicine, ta karanta nursing, sannan ta shiga gidan miji a ninki ta wai ba za ta fita ta je ta yi aiki ba, ko na kyauta ko na sadaka ko wanda za a biya ta albashi. Gaskiya in kuka yi haka kun cutar da musulunci, kuma mijinki ya rage musulunci gaskiya, ko saurayinki ya rage musulunci. Ai sai ki gaya masa, ranka ya daɗe, ina son ka, kana so na, amma gaskiya in na aure ka za ka bar ni ko irin asibitin shaka tafi, ina so in je in ba da gudunmawa. Yanzu ko kwanan nan wata yarinya ta yi aure, dokta ce wallahi. Malam, saboda kishinta da taimakon addininta, har a cikin unguwa da an zo haihuwa ita ne ta rubuta magani, ta ɗaura wa mata drip, ta yi wa mata allura, ta yi kaza. Yanzu dan Allah nan ba abun sha'awa ba ne, ba abun so ba ne? Kawai shi kenan sai a zo a samu wani namiji ba gidaje, kawai sai ya ce wannan abu wai duk ba za ki yi ba. Amma kuma zai hana ki zuwa gidan biki ne? Ai baya hana ki zuwa gidan biki, baya hana ki shiga kasuwa, baya hana ki kaza. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kuna saɓon Allah a kai, mijin bai hana ki ba. Sai aiki da za ki je ki yi da hijabinki da lulluɓe jikinki, masha Allah, ki je ki aiki ki ba da gudunmawa a addinin musulunci, sai ce wai ba za ki ba, wai haramun ne. Wa ya faɗa? Wannan ba daidai ba ne ba. Amma wani ya ba da fatawa ne akan haka, fahimtarsa ne, ra'ayinsa ne. Amma wallahi ni abin da Allah ya sanar da ni a yanzu, larura ne mu bar matanmu, 'ya'yanmu mata su yi karatu kuma su zo su shiga cikin system ɗin, su je su yi aiki, su yaye mana baƙin ciki. Mu ga mata musulmi da hijabansu suna karaskiya a cikin asibiti suna duba mana mata. Haka za mu zauna a wulaƙance kullum duk shekara sai dai namiji da ustazinka da gemun ka ɗauki matarka je ka kai wani ƙato ya buɗe ta. Ai sai ki tambaye shi, halal ne to ya ɗauke ki asibiti ya kai ki namiji ya duba ki? Idan ya ce larura ne, sai ki ce to ke ma larura ne, ki je ki aiki don ki yaye musulmi baƙin ciki. Yanzu wannan saurayin da zai zo bai fa aure ki ba yana kafa miki doka. Bai fa aure ki ba yana kafa miki doka. Yanzu kuma idan ya aure ki, in kika zo naƙuda kuma zai iya kai ki wani private asibiti na wani arne ne ma a unguwarku. Ya baje ki, ya buɗe ki, ya sa hannu a gaban ki. Wallahi malam, akwai matar da ta gaya mun wani larura kama ta, ko kansa ne a ciwon nono ya kama ta. Wallahi malam, namiji ne ya zo yake kama nonon yake dressing. Namiji. Yanzu wannan wulakancin ku iyaye mata za ku zo ku bar mana? Ku fita ku je ku yi karatu 'yan mata. Ku je ku yi karatun likitanci, ku je ku nemo ilimi, ku zama wayayyu, ku fita ku je ku yi aikin nan. Kuma lalle ne uba idan ya bar 'yarsa ta yi karatun likitanci, ya kafa sharaɗi wa mijin da zai aure ta, ya ce za ka bar ta don ta je ta ba da gudunmawa wa 'yan uwa. Yanzu malam, akwai matar da a unguwa ta haihuwar da za a yi, wannan matar ita take taimakawa. Yanzu ina laifi? Amma haka za mu zo mu yi ta karatu ba mu aiki da shi, mun zama gidadawa, ba ma wayewa. Addini yana tafiya da zamani, addini yana tafiya da sanin ya kamata. Duk wanda matarsa mai aikin likitanci ne za ta yi karatu, ya kafa mata doka, ya ja mata kunne. Shi yasa kullum muna ta faɗa ai, a karatukan muna ta faɗa, muna musu gyara ai, su likitocin da masu aikin asibitocin, kun ga yadda muke ta bugawa da su. Me yasa? Mu muna goyon bayan matan su je su yi aikin, amma a kare musu mutuncinsu, a kare musu addininsu, a kare musu hulɗar da suke yi, a tsare mana mutuncin 'ya'yanmu da iyalanmu. Amma ba za mu fita ba sai mun shiga aikin, sai mun yi, sai an ga matanmu a asibiti, sai an ga 'ya'yanmu a asibiti, sai sun je sun yi aiki. Kuma in an yi ba daidai ba aka cutar da su a addininsu ko aka taɓa musu mutuncinsu, kuma sai mun yi wa'azi, kuma sai mun faɗa cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Da haka ne za mu samu gyara. Amma in ba haka ba wallahi danne mu za a yi, a zo mu zo mu wayi gari asibitoci duk matan arna ne za su zo suna buɗe mana mata, ko kuma ya zama ba mu da kima, ba mu da daraja. Kawai yanzu aiki nawa mata, aiki nawa suke zuwa suke, ake barin suna zuwa su yi aiki. Yanzu mutum Allah ya bashi mata da ta zama likita, wai ya ce zai hana ta je ta aiki. Wani kuma cewa zan biya ki albashin.
Ranka ya daɗe, ko ka biya ta albashin services ɗin da za ta bayar a asibitin da unguwar da wai ba mu albashi ne ya dame mu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba matsala ne ta je ta yi aiki ta samu kuɗi ba, shine nake ba da fatawa a kai ba. Ni abin da ya dame ni, wace gudunmawa matanmu za su bayar. Allah aƙalli ka kai matarka asibiti kana da kwanciyar hankali, 'yan uwanta ne mata za su duba ta.
Mata za su duba ta.
Gaskiya al'ummar musulmin Najeriya ya kamata ku waye akan wannan abun, wallahi. Ya kamata mu fahimta. Kuma ni ina ba da shawara, duk uban da yake da 'ya ya ga tana da ƙwaƙwalwa da basira, kai ta ta je ta karatu likitanci. Ni yanzu ni da muke muku fatawa, wallahi ina da matata tana aikin asibiti kuma malamar asibiti ne. Ina da 'ya'yana yanzu haka, ina da 'ya tana university kuma karatun likitanci take, ba ɗaya ba ba biyu ba, don in ɗabbaka abin da nake faɗa wallahi. Ta haddace Ƙur'ani, duk sun haddace Ƙur'ani, amma kuma suna zuwa sun shiga suna yin wannan karatun likitancin. Saboda me? Saboda in alƙalli in ba da gudunmuwa wa al'ummata. Yau in ga 'yata ta shiga asibiti tana dressing ciwo wa 'ya mace, tana karɓan haihuwa wa 'yar uwarta mace, ni a wajena jihadi ne wannan. Taimakon musulunci ne. Da haka iyaye ku sa 'ya'yanku su yi karatun likitancin nan da nursing da midwifery da medicine ɗin nan, su je su yi bismillahi da sunan Allah, su zo su ba al'umma gudunmawa. Laifuffukan da kuka yi a ciki Allah zai yafe muku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su uku ne a wajen mijinsu. Ɗaya tana wani gari, su biyun kuma ita da uwar gidan suna gari ɗaya. To kwana biyu yake musu. To idan ya yi tafiya ya dawo, wai uwar gidan tana da yara da 'ya'ya da yawa. Sai ya zauna a wajen ta wacce suke gari ɗayan su biyu. Sai ya yi kwana uku, kwana ɗaya, kwana uku ko huɗu. Ana saura kwana ɗaya ya tafiya, sannan yake komawa gidan uwar gidan ya yi kwana ɗaya.
Ban gane ba. Ka maimaita.
Su uku ne.
Mhm.
Ɗaya garinta daban, su biyu kuma a gari ɗaya.
Mhm.
To kwana biyu yake a ƙa'ida.
Mhm.
Kwana biyu biyu. To amma idan ya dawo, duk sanda ya dawo daga tafiya,
Garin mata biyun kenan.
yauwa, garin mata biyun, ko kwanan wace ko ba kwanan wace ba, ba zai je ɗakin uwar gidan ba saboda wai tana da yara da yawa.
Mhm.
Sai ya sauka a ɗakin ita mai wacce take fata wannan. Sai ba ya yi kwana uku ko huɗu.
Mhm.
Idan zai tafi saura kwana ɗaya haka ya tafi, sannan ya je gidan uwar gidan ya kwana.
Mhm.
Shi ne wai take cewa hakan babu laifi?
Kai jama'a, Allah dai sauwaƙe. Wato ana zalunci malam a gidan aure, ana zalunci. Wato maza gaskiya duk wanda na sha faɗa a karatu, duk wanda zai je ya ƙara aure fa ya je nemi ilimi fa. Aure fa ba ana yi ne don sha'awa ba fa. Aure fa ba ana yin ƙara aure ne don biyan buƙata ba fa. Ƙarin aure ba ana yi ne don kecere ne ba fa. Wallahi idan mutum ya wasa, wallahi ta dalilin amaryar da ka je ka ƙaro, wallahi ta zama dalilin shigan ka wuta. Wannan shine asalin zalunci ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a tsakanin ainihin wato mata guda biyu ko uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda yake da mata sama da ɗaya, wa mala ila famala ila ihdahunna, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, sai ya tashi ranar tashin alƙiyama wato ɓangaren jikinsa a shanye. Kai miji da kake aikata wannan abu, ina tausaya maka mutuwarka wallahi. Ba kwa adalci wajen rabon kwana, ba kwa adalci wajen sutura wa matanku, ba kwa adalci wajen raba musu abinci, ba kwa adalci wajen mu'amala auratayya tsakani, ba kwa musu adalci wajen farantawa da kyautatawa. Haba dan Allah. Yaya mutum zai zo yana da matansa guda biyu, da uwar gida da wata, wai in ya dawo sai ya ƙare kwanakinsa a ɓangaren wacce ya fi so, wai uwar gida wai tunda tana da 'ya'ya wai sai mata kwana ɗaya.
Wallahi.
Wannan ba daidai ba ne. Kuma uwar gidan ke ma kin zama lusura.
Ko.
Tsayawa za ki yaƙi ki ƙwaci 'yancin. Kin san mazan zamanin nan wani lokacin in baka zare ido ka nuna musu cewa ka san me kake yi ba, zai ta danne ki ne. Ba cewa ne ki je ki bore a gidanki ba, ba cewa ne ki je ki tada hankali ba, amma sai kin nuna musu cewa fa baki yadda ba, kuma ya tambayi malamai abin da yake in dan Allah yake yi, ya buga waya ya sa handsfree a gaban malamai ya ba da jawabi a baki amsa. Ya zalunce ki, ya shiga hakkinki. Yanda zai kwana biyu a can, haka uwar gida ko uwar duniya ce ga baki ɗaya sai ya miki kwanan ki biyu. In duniya ne 'ya'yanki suka tara, ba shi ya haifi 'ya'yan ba, ya nema 'ya'yan wajen kwana, ya san yadda zai yi. In hotel zai kai ki miki kwanan miki biyu, sai ya ɗauke ki ya kai ki. Sai dai in ita ta yadda, sai dai in ita ta aminta, ta ce ta saryar da kwananta ta ba abokiyar zamanta, wannan ya halatta. Nana Sauda ta yi, ta ɗauki kwananta ta ba wa Nana Aisha. Amma matuƙar baki yadda ba, wallahi mijinki ya zalunce ki.
Kuma kar ki bari ya mutu yana aikata wannan abun, dan tabbas sai Allah ya ƙona shi in ya ci gaba da wannan. Duk mutumin da baya adalci tsakanin matansa, ina shaida maka abin da zai hana ka shiga wuta wallahi mutuwa ce kurin. Wato sau da yawa malam ina tausayawa mutane masu ƙarin aure ba tare da sun karanta dokar Allah da shari'ar Allah ba. Wallahi za ka je kai ta zuwa masallaci kana ta ibada, in ba ka yi adalci tsakanin wannan halittar matan da ka ajiye ba, dalilin su sai ka shiga wuta. Da haka wannan abin da mijinki ya yi zalunci ne, ba daidai ba, kuskure ne. Kuma duk matar da ta ga mijinta yana ɗaukan kwananta na girki yana kaiwa abokin zamanta, ta sani cewa mijinta ya yi zalunci ba daidai ba. A yi amfani da uslubi mai kyau wajen yi masa nasiha. Watakila bai sani ba, jahili ne, in bai gane ba a haɗa shi da malamai a faɗakar. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce kusan kimanin shekara 14 kenan abin ya faru. Lokacin ana hawa babur a wani gari, ta ce kafin a hana, wai ɗan acaɓan ya ɗauke ta, wai ashe macuci ne, ta ce ya mata fyaɗe. Shekara 14 ta wuce amma bata faɗa wa mijinta ba saboda wai in ta faɗa masa akwai matsala. Take cewa wai meye makomar aurenta.
To, yanzu nan ni kafin na ba da amsa ina jan hankali ga duk mazan da suke barin matansu suna hawa acaɓa, to kun ji. Duniya ku ji. Wannan mace ce ta hau babur ɗin ɗan acaɓa, ashe mayaudari ne ya je mata fyaɗe. Da haka duk wanda yake da ra'ayi ko yake da ɗabi'ar ya ɗauki 200, 500 ya ce ta je ta hau bayan acaɓa a kai ta asibiti ko ta hau bayan ɗan acaɓa a je a kai ta unguwa, to ka bi a hankali. Ba kowane ɗan acaɓa ba ne ɗan arziki, akwai mutanen banza cikakku a cikinsu. Yanzu ga shi dai wannan kaga haka ta aiko wani ya mata fyaɗe. Abu na biyu, yaya aka yi ta bari ya yi mata fyaɗe?
Fyaɗe fyaɗe ne.
Wasu to na yadda fyaɗe fyaɗe ne. To ban sani ba, ɗaukan ta ya shigar da ita gida ya ɗauka mata makami ya asa mata, ban sani ba. Amma dai na san galiban idan mace ba ta so namiji ya sadu da ita fa gaskiya ba zai iya saduwa da ita ba.
A yana faruwa. Fyaɗe ai aka ce shine fyaɗe.
To yana faruwa amma ba kasafai ba.
Yana faruwa.
Duk dai ba ta yi bayani ba. Amma inda ita da shi ne wallahi ko da cizo sai ta kore shi. Da cizo billahi azimu da cizo wallahi bai isa ya sadu da ita ba.
Ta yiwu makami ne ko wani abu.
To ya ɗaga makami, to ban sani ba, ba mamaki ya ɗaga makami. Allahu alam, ba za mu hana ba ne, mun yadda ya mata fyaɗe, ban ce ba za a yi mata ba, amma ni ina ganin cewa duk wata mace da wani namiji ya ritsa ta a wani guri ya ce sai ya sadu da ita, ai ina ganin sai ta yadda, ai sai ta aminta.
A'a
Sai dai ba mamaki ya ɗaukan mata makami ko a mata taron dangi a banƙare ta a tilas ko wani abu. Wato ina so ne matan malam su rinƙa iya ƙoƙarinsu da za su hana wani ya keta musu mutunci.
gaskiya.
Ko bindiga ce a hannunsa in kika yi shahada kika buga watakila wallahi tallahi ki nasara a kan shi. Ko wuƙa ce in kika san yadda za ki iya ki gama da shi za ki iya yi. Amma ba zan kore ba.
Suna da rauni kuma mata.
Eh, suna da rauni mata, na yadda suna da rauni. To mijinki ya wannan an miki fyaɗe shekara 10 abin da aka yi ba da son ranki ba tilas aka miki. Ki rufa wa kanki asiri kar ki faɗa. Kar ki gaya mijinki shikenan zance ya riga ya ƙare kuma zance ya riga ya mutu. Don haka kar ki damu, ki yi haƙuri, ki je ki ta addu'a, ki je ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da taimako a neman taimakon Allah kuma Allah zai yafe miki. Amma in kika kuskura kika zayyana wa mijinki cewa wani ya ɗauke ki ya je ya miki fyaɗe, to wannan akwai haɗari. Kuma amma ɗan acaɓan nan ai bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansa. Ko da yake dai Allahu alam ya yi ya gudu. Eh, amma dai a labarin bai da daɗi kawai. Eh, Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce akwai kuɗi da ta samu ko aka ranta mata na COVID-19, corona watan kenan. Wai shine ta ce sai ta biya kuɗin nan ko kuma dai kawai ta ci bilis.
Idan bashi ma'aikatar suka ba ku da sunan bashi ne to sai kin biya. Ba corona ba ne ko bashin mutuwa ne aka bayar. In dai ma'aikatar ta bayar da sunan bashi to ku je ku biya su kuɗinsu. Na yadda na sani a Najeriya an bayar da bashi na corona. In har da sunan bashi aka ba ku wallahi ku mayar. Sai dai in kun mayar sun ce ba za su karɓa ba to kun ci bulus. Da haka kuɗin gwamnati fa ba kuɗin mutum ba ne. Duk wanda ya je ya karɓi kuɗi na banki ko kuɗin gwamnati wallahi sai ya biya. Idan bai biya ba sai an tambaye shi. Kuma ina jiye miki tsoro, ina tunatar da ke hadisin da yake cewa duk mutumin da ya mutu da bashi a kansa ba zai shiga aljanna ba. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah ka kare mu. Wannan hadisi yana ban tsoro malam. Duk wanda yake akwai bashi a kansa bai biya ba, bai yi ƙoƙarin ya biya ba, to ba a shiga aljanna da bashi. Ko dai a ɗiba a cikin aikinki a biya, ko Allah ya biya maka. Biyan Allah kuma Allahu alam. Ko ya biya ko bai biya ba, dan ko ba za a yi mai tilas ba. Dan haka ku je ku biya bashin da ake bin ku, ko na corona ko na waye, ku je ku biya bashi. Allah ya baki ikon biya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar su 10 da aure,
Na'am.
amma ɓacin ran yau daban na gobe daban tsakaninta da mijinta.
Na'am.
Suna da yara huɗu, yana wulaƙanta ta musamman in ta haihu. Ta ce ba ta son zama da shi. Wace shawara za a ba ta?
To, da yawa a cikin mata wanda Allah ya jarabe su mazajensu ba sa ganin mutuncinsu kuma ba sa girmama su. Da yawa a cikin mata suna da wannan ɗabi'a. Ni kullum shawarar nake bayarwa, wanda Allah ya jarabe ta da mijin da baya son ta, to ta yi ƙoƙari in tana da wasu laifuffuka da wani abun da ta yi ba daidai ba, ta yi ƙoƙari ko ta roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya daidaita su, ta gyara halayenta, ta gyara ɗabi'unta, ta tambaye shi menene take masa wanda baya so sai ta gyara. In kin ga za ki iya gyarawa fa ni'ma alhamdulillah. Idan kuma abun kina ganin ra'ayinsa ne kawai ya gaji da ke ne tunda har kun tara 'ya'ya huɗu, sai ki ce mai gida da wannan wulaƙancin da kake mun ka sallame ni kurum. Ya baki takardarki ku je, Allah zai ba wa kowa wanda ya dace da shi. Amma zaman wulaƙanci, zaman tozarta, zaman shiga uku, zaman ainihin wato a tozarta mace a ja ta ƙasa, wannan a shari'a ba ta yarda da ita ba kuma bai dace ba. Amma kar ki gaggawa, a zaunar da shi, a kira iyaye su zaunar da shi su ce me yasa yake miki abin da yake miki. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa maigidanta ne suna kusa da masallaci, watan suna jiyo abin da ake a sallah, to wai yakan bi jam'in daga gida, ko haka an fara sallah kawai sai ya bi daga gida. Me halaccin haka?
Gaskiya mai gidanki muna masa addu'a Allah ya ƙara masa son addini, amma ki gaya masa cewa bai halatta ba bin jam'i da gida. Bai halatta ba maza ku rinƙa bin jam'i a gida, kowa ya fita masallaci. In ba haka ba kowa ba sai ya zauna a gidan shi ba. Me amfanin gina masallatai? Kuma me amfanin ladan da shari'a ta shimfiɗa cewa kullu khatwatin tamshiha ila salati laka sadaqa? Duk takun da mutum zai taka in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masallaci akwai lada. Ana ɗaukaka darajarka, ana yafe ma zunubinka, ana rubuta maka lada. To yaya mutum zai ƙi ya je masallaci yana bin jam'i daga gida? Ko da loudspeaker tana kawowa bai halatta ba. Kuma kai ba fa wai a gida ba. Ya zo a hadisi ko a masallaci ne mutum ya je sahu bai cika ba ya kabbara sallah, ya sallah a gefe bai da sallah. Ballantana wanda zai zo ya je ya bi jam'i a gida. Kurum mai gidanki yana kwance a gida yana bin jam'i, wannan bai halatta ba. Kuma da ya miƙe ki gaya mai, mai gida ka ƙarasa ka je ka shiga masallaci. Wannan shine sunna, wannan shine daidai. Allah ya sa masu gidajenmu su yi ƙoƙari su gane kuma su cika masallatai su je su sallah da shi da 'ya'ya ki haɗa su gaba ɗaya su fita, da ƙanana da manya duka gaba ɗaya duk ku fita. Haka matan aure su ma da suke bin jam'i a gida su ma bai halatta ba. Ko dai ki je masallaci, sai dai idan gidanki katangar ɗaya ne da masallaci, wanda daman a masallacin mata ma ana iya samun katanga. Kuma ta yadda idan kin bi jam'in nan ko da an ɗauke wuta za ki rinƙa jin muryar liman yana karatu ko ya kabbara ko ya ɗago ko na sauransu za ki ji. To wannan ya halatta ki bi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana fama da rafkanuwa ne a sallah, sai ya ji kamar ya karanta Fatiha ko ya ji kamar ya ƙara raka'a, sai ya rasa ma ƙabli zai yi ko ba'adi in dai ba jam'i ya bi ba.
Wannan sai dai mu masa addu'a Allah ya yi masa, ya shiga ya haɗu da ciwon waswasi da kuma matsalar shedan da yake kawo masa wasa a sallah. Malaman fiqh sun yi bayani a cikin littattafai duk wanda yake da wato wa manistan kahahu shakkun suke cewa sajada ba'da salami, duk wanda shakku ya aure shi kullun yana cikin sallah to ya gamu da aiki, kullun sai ya yi ta sujada ba'da salami. Duk da cewa malamai suna bayani akan wannan ka'ida cewa wanda Allah ya jarabe shi irin wannan ya ƙoƙari ya kori shedan din. Ya ake koran shedan? Duk abin da zai ja maka waswasi ka nisance shi da shi. Idan ka ƙaryata shi kana yin bina'i alal yaqin, falyabni alal yaqin aw falyabni alal aqal. Sai ka duba in ya ce ma raka'a uku aka kai ko biyu ko uku ko biyu, mai da ita biyu kawai. Ka rinka ƙaryata shi kana saba masa, to insha Allah ta'ala da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala muna fatan Allah zai baka nasara. A hakan dai za ka yi ta yi, kai ta fama har Allah ya yi maka wannan masifa Da shaiɗan ya jarrabe ka, Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce aurenta saura sati 2, amma wanda za ta aura yana shan sigari lokaci zuwa lokaci, wai don Allah wani hanya za ta bi ya daina? Kuma shi ma wai ya ce mata yana son ya daina.
To wannan yana da ɗan dama dama, za a iya aurensa tunda ya yarda laifi yake, dan shan sigari haram ne, shan taba haram, shan wiwi haram, shan shisha haram, tsotse-tsotse, tsotsen shalisho da ruwan kwata da ruwan wannan da abin nan, duk abin da mutum zai sha ya bugu, da wanda ma bai zai bugu ba irin taba ɗin haramun ne. Da haka ina jiya miki tsoron ki auri miji mai aikata haram irin wannan ƙarara. Abu na biyu, duk matar da ta auri miji mai shan taba to sai ya cutar da ita, dan gaba ɗaya jikinsa warin taba yake. Da ya zo ya kwanta kusa da ke haka zaki kwana cikin baƙin ciki wallahi da ɗoyi. Mun karɓi fatawowi da yawa daga wajen matan da mazajen suke shan taba. In ya zo yana hamma kusa da jiki, ji zaki kamar kiyama ce za ta tashi. Buwari bakinsa zai ce mai shan taba, ɗoyin taba. Da haka ke ma kin zama 'yar taba a dole. Da haka ki yi ƙoƙari gaskiya in za ki iya raba shi da wannan mummunan ɗabi'a, mugunyar ɗabi'a ta shan taba kafin ya aure ki, ki yi ƙoƙari. Idan ko ba haka ba, ki kafa mai sharaɗi ko ka daina ko mu haƙura da auren nan. In yana son ki zai ƙoƙarin ya daina. In kuma kika yadda kika aure shi ɗin a haka ba haram ba ne, to amma fa gaskiya sai kin shiga makaranta haƙuri. Ina jiya miki tsoron kar ki sake zuwa ki rubuto mana takarda bayan kun yi aure ki ce mana to yanzu malam ya hukuncin auren mu, ni ba zan iya zama da shi ba. Jiya wata ta rubuto mana cewa mijinta yana da warin baki, yana cutar da ita. In ya buɗe bakinsa kamar jaba ce ta mutu. Ba ta iya zama da shi, tana neman ya za ta kashe aure. Ballantana ke da zaki je ki auro mai shan sigari, mai shan taba. Allah ya yi muku, Allah ya yi masa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta a karanta wa mamaci ai mai saukar Ƙur'ani kafin ai sadaka uku? Sannan kuma take cewa ya halatta wai ta dinga karanta wa mahaifinta Alƙur'ani Allah ya da niyyar Allah ya kai musu ladan, ko yi musu istighfari ko salatin annabi?
Ya halatta a karanta Qur'ani, bayan an karanta a yi addu'a wa mamaci, wannan ya halatta. Amma ba a yi wa mamaci karatun Qur'ani, a yi masa yasin, a sauke masa Qur'ani, wannan bid'a ne. Mun yi bayani a baya ai, yana cikin abubuwa da aka ƙirƙiro su a addini, an mai da su abubuwa masu kyau, da aka kar a yi, kar a yi, kar a yi. Amma ya halatta a yi musu addu'a. Ya halatta mai miji ubanki ki ainihin yi masa sadaka, ki tona mai rijiya, a sayi littattafai a kai masallaci, a sayi tabarmai a kai. Amma magana ki yi ibada ko ki sallah Allah ya kai masa ladan, ko ki karatun Qur'ani kin masa, a'a, ba a yi wa mamaci wani karatun Qur'ani ko a yi masa sallah, ba a yi. Sai dai azumi ana iya rama masa, wannan nassi ya zo. Da haka waɗanda suke da ɗabi'ar a tara gardawa dan Alhaji ya mutu, a je a ci saukar Qur'ani ana cin shinkafa da wake, gardawa dai sun ci shinkafa da wake sun more, kuma ladansu na karatun Qur'ani yana hannunsu. Amma dai lalle ba a karanta wani Qur'ani. Wannan al'adu ne da malamai na bid'a suka ƙirƙiro su suke neman kuɗi da shi a hannun mutane. Amma ba laifi za a iya sa a yi wa mamaci addu'a a ko ina ne, wannan ba laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai me halaccin a samu wani harafi a rubuta sunan miji da mata ko makamancin haka, kamar da niyyar su so junansu dai ko wani abu.
Duk wannan bid'a ne, wannan aikin 'yan darni ne, 'yan rubutun sha kenan. Bid'a ne, ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Kuma wannan yana da alaƙa da harkar bokanci da bokaye, a ɗauki sunanka, a ɗauki sunan matarka, a je a haɗa. Ana yin tsafi da shi, ana neman sihir da shi, al'atf ko as-sarf, wanda mai kitabu tauhid ya yi bayani a kai, shine abin da mutum zai iya jawo hankalin wani ya so shi, ko a sa mutum ya so abin da baya so a dole, ko a sa mutum ya ƙi abin da yake so a dole. Bai halatta ba, kar ki yadda ki za su ci kuɗinki da wannan kuɗin, gwanda ki dafa shinkafa da wake ki raba sadaka wa almajirai, ki ce Allah ya sa mai gidan ki ya so ki. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya kasance ana bin shi azumi na shekaru. Ya ɗau shekaru baya yin azumi ne saboda ba zai iya ba, kuma a lokacin ya ce bai da halin da zai ciyar. To amma yanzu Allah ya bashi sukuni, to amma wai ya manta azumin shekara nawa ake bin sa. Ya zai yi?
Wato mutane idan fa za ku rinƙa yin tambaya, ku rinƙa tambaya ta hankali. Yanzu mutum balagagge, kai ka karanta tambayar nan, mutumin da yake balagagge ya bar yin azumi adadin shekaru, kai ka wannan shekaru nawa ka yi a duniya gaba ɗaya har da za ka iya mantawa?
Wallahi haka ya ce.
Wannan akwai sakaci da addini. Za ka yi ƙiyasi ne.
Ka ƙiyasta ka ce a tsammani na na kai shekara 7 bana azumin Ramadana. Don haka sai ka ƙirga 30, 30, 30 sau bakwai ka ciyar. A'a, a tsammani na ya kai shekara 5. Don haka za ka yi zato, za ka yi mafi rinjayen zato ka yi aiki da shi. Amma maganar ka aiko mana a nan ma ka ce ma wai baka ma san adadin shekarun ba, ka ma rena mana hankali ne. Wasa kake da shari'a. Ka je maza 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 ka lissafa fa. Kar ka kuskura ka mutu baka biya waɗannan azumi ba. Billahi azimu za su tsare ka a gada. Allah ba za ka shiga aljanna ba. Duk wanda ake bin sa bashin azumi bai cika ba, ake bin sa bashin sallah bai cika ba, sai dai ya gaba ana shiga aljanna. Ka bi a hankali, ba harka ce ta wasa ba. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce watan ta 9 da aure kuma shekarar ta 19. Mijin da ta aura ya girme ta. To amma ta kasance wajen alaƙar wai tana jin zafi saboda kamar yadda ta ce da ƙarfi yake yi. So tana cutuwa, tana jin zafi har hana shi ma take yi. To shine take tambaya wai za ta ci gaba da haƙuri ne har ta saba ko kuma shine dai zai dinga yi mata a hankali?
Wannan ma tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai ki ci gaba da yin haƙuri. A duk wacce ta auri mijin da yake ya fita ko yake mata mu'amalar aure tana jin zafi, shi jin zafin akwai na ciwo, akwai na larura. Duk matar da ba ta da ni'ima a tattare da ita, kowace mace tana da ni'ima amma akwai wanda ba su da ni'imar gaba. Wacce ba ta da ni'ima a tattare da ita, to duk lokacin da mijinta ya zo ya sadu da ita za ta ji zafi saboda ba ni'imar. Fata ce kurin take haɗuwa da fata, dole ta ji zafi. A ƙa'ida yanda Allah ya halicci mace, a cikin gaban mace dole akwai wata ni'ima, akwai wani ruwa mai santsi haka, ni'ima ce. To shine idan miji yana saduwa da ita, wannan yauƙin da ni'imar ba zai sa ta ji zafi ba, sai dai ta ji daɗi. To kenan yanzu ki gane matsalar daga gare ki ce, ke ne baki da lafiya, sai ki je wajen manyan mata masana da kuma gane likitoci, ki ce yaya za a sama miki maganin da za ki rinƙa sha ko abinciccikan da za ki rinƙa ci su ƙara miki ni'ima. Shan madara?
Ta ce, ta ce in yi a hankali ba ta cutuwa.
To za mu zo kai.
Yau.
Shan madara, ɗan fruit ɗin nan, duk mace bai kamata ta yi wasa da ganyayyaki da irin haɗin fruit salad da irin haɗin karas, ruwan karas da kuma ruwan kankana da madara tana haɗawa da ayaba da irin abubuwa dai da suke ƙara wa mace ni'ima. Wannan kun fi ni sani, kun fi ni ilimi, ku tambayi mata da kuma waɗanda suka san harkar iyali za su muku bayani in sha Allah. Kar ki yi wasa da duk abincin da zai ƙara miki yalwa da ni'ima da wadata, kar ki yi wasa da shi. Abu na biyu malam, akwai masu ciwon aljanu. Wacce take da jinnul ashik ko da shafan aljan a jikinta tana iya samun wannan matsala. Duk lokacin da ainihin wato miji ya zo zai sadu da ita tana jin zafi. Abu na uku, akwai masu larurori, wannan masu magunguna musamman Islamic chemist wanda suka karanta harkar mace da mu'amalar jima'i sun san cututtukan da suke sa mace ta sa ta rinƙa jin ciwo a gabanta. Abu na huɗu, wani lokacin kuma lafiyar ta ƙalau mijin ne yake wato wadda bai da lissafi, bai da tsari. Ka san ana akwai matsala shine wasu mazan gani suke wai burgewa ne wai su azabtar da matarsu.
Shi ma yana daga ciki.
Wannan ba daidai ba ne. Ya za ka auro yarinya ƙarama 'yar shekara 19, 17, kana da shekaru wajen 30, 40, wataƙila 50, wai ka ce za ka zo ka ƙare nauyinka a kanta kuma ka ƙare ƙarfinka a kanta? Ka zalunci matarka, ba daidai ba ne. Da haka idan kin fahimci yana miki mugunta ne, to ki dakatar da shi. Duk matar da ta fahimci mijinta in ya zo saduwa da ita yana mata mugunta da ƙeta ta yanda zai iya taɓa lafiyarki, zai haramta miki jin daɗin jima'in, to kar ki bar, ki ce a'a, ka bi a hankali. Kai mun hankali dan ko ni ba baiwa ba ne. Kuma maza ya kamata su sani cewa matanku da kuka aura da aka halatta muku yi musu jima'i ba fa bayinku ba ne. Da aka baka dama ka sadu da matarka ba ana nufin ta zama baiwarka sai yanda ka ga dama za ka yi ko da za ta cutu ba. Haram ne miji iya saduwa da matarsa tana cutuwa ya ci gaba da cutar da ita, haram ne, ba daidai ba ne. Da nan nake amfani da wannan dama in yi muku bayani cewa duk namijin da yake zuwa yake shan magani na gargajiya ko gagai ko wani magani da ake faɗa wai don ya azabtar da matarsa, wallahi haram ne. Mutum ya tsaya akan saliƙarsa yadda Allah ya yi shi. Magani zai ƙara maka nishaɗi ba laifi, magani zai ƙara maka lafiya ba laifi, amma mutum ya je ya sha magani da zai fidda shi daga normal halittar da Allah ya yi shi na namiji, ya koma kamar doki ko ya koma kamar zaki ko ya koma kamar shi kansa yana yin abin hankalinsa baya ciki. Kawai ya gajiyar da mace, Ya sa ta ihu, ya sa ta wahala, wannan la yajuzu fi shar. Me dalili na? Duk abin da yake akwai cutarwa to bai halatta ka yi wa ɗan uwanka ba. Kai yanzu in kai ne kake saduwa da ita, ake fusgan zakarinka a cikin gabanta ko ake sukan zakarinka a cikin gabanta, kana jin zafi, za ka iya yi ne? Za ka yadda? Ba za ka yi ba. To don me za ku zo kuna saduwa da mata kamar dabbobi? Mutum ya zo kamar doki yana saduwa da godiya, kamar taure yana bin yar akuya. Wannan ba daidai ba ne. Shaye-shayen maganin gargajiya da ake yi, wallahi ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ina kira ga hukumomi na Hisba da hukumomi na gwamnati, irin mutanen nan da suke yawo a kasuwanni suna maganganu na batsa, suna tallan maganin ƙarfin maza. Mutum ya je sha lafiya ka kalau, ka je ka sha magani, ka kwana matarka tana ihu tana wayyo Allah. Malam, akwai wanda fa wallahi suna jima'i malam sai makota sun zo suna lafiya ko Alhaji lafiya. Haba da Allah, wannan rashin hankali ne, wannan dabbanci ne. Kuma duk uban da ya fahimci mijin da ya auri yarsa yana mata azaba, wallahi ya je ɗauko yarsa, kaka bari ya kashe maka ya. Ba burgewa ba ne mutum ya zo ya ta azaba wa yarinya akan gado, ƙaramar yarinya irin wannan, ya shekara 19, 17, kai ga ka kaya guda, ka je ka ɗebo magani na gargajiya ka fita daga hayyacinka. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda kuma su ma matan akwai wanda suke zuwa suna shan magani na fita daga hayyacinsu. Malam, mace sai ka kwana kana jima'i da ita, wai ita wai bata koshi ba. Yau jaka ce ke? Jaka ce baki da hankali? Bai halatta ba wata ta je ta sha magani ta fita daga cikin hayyacinta, bai halatta ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kawai ki tsaya yadda Allah yake. Amma ba laifi ba ne zaki sha magani zai kara miki nishaɗi, maganin zai kara miki sha'awa, amma ki zo ki matsanta. Wallahi wani yake faɗa malam, ya ce matan ba ta barin su yi bacci, da ya kwanta za ta ce tashi tashi tashi. Ka ji bala'i malam, wannan wani irin masifa ne. Kuma Ibn al-Qayyim yana faɗa, Allah ya masa rahama, ya ce yawan jima'i, namiji ta yawan jima'i yana saduwa da mace, yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar Tukur. Duk wanda yake so ya more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je ka yi ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, kya rinka dan samun hutun kwana 2. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta ji ka ba da fatawa cewa mutum ba zai iya wani sadakatin jariya ba sai dai mahaifinsa. Wai ya abin yake ne?
To in an faɗi magana a rinka faɗa dai a daidai. Abin da muka nufi shi cewa kamar yanzu abokinka ya mutu sai ka ce bari ka gina mai masallaci. Ba a yi. Ba za ka yi ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Ɗanka shine zai iya ma sadaka jariya, ko ɗiyarki ita ce za ta iya miki. Amma yanzu abokina duk yanda nake son sa ba zan gina mai masallaci ba, sai dai in ba da kuɗin wa 'ya'yansa su gina mai. Haka malamai suka faɗa kuma haka abin yake a shari'a. Da haka ya kamata a kiyaye, ko abokanai su tara kuɗi su gina abokinsu masallaci, shi ma nan ba zai ba, dole sai dai 'ya'yansa su yi masa. Haka abin yake, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce malam, dan Allah a ja hankali akan iyaye wanda suke alaƙar aure a gaban yaransu da tunanin yaran ba su san me ake ba. Ta ce za ka sha mamaki idan ka ji wasu yaran suna cewa ga abin da abbansu da ummansu suke yi. Don Allah, suna ɗauka ba komai ba ne, iyayen a ja musu hankali.
Gaskiya ne, wannan rayuwa ce irin ta maguzanci. Kuma wallahi malam ba inda ake wani abun irin ɗakin Bahaushe Bafulatani. Ba kulawa. Yanzu wata mata kwanan da take mun fata take cewa malam ni ba zan yarda ba. Mijin ne wai kawo tana ƙaurace mu, tace malam haka tsage tsage yara malam goman dare yara suna kwance suna yan wasanni sai zo kawai wai ya zo yana neman ka a cikin yara. Ta ce malam na ce kama ɗakin haya a kama yaran nan yaƙi. Kuma a cikin wannan yanayin fa da 'ya'yanta budare fa 'yan mata, wai sai ya zo wai labule fa suka sa. Ga gadon shi ga shimfiɗan yara, wai sai suka sa wai katon labule a tsakani. Ta ce ba zan iya ba ni wannan maguzancin ba. Na ce Allah ya miki albarka, ni ma na goyi bayan ki. Ta ce malam yana cikin wannan yanayi fa wai sai gashi wai zai ƙara aure.
Mutumin da ya kasa kama ɗakin haya, ya kama babban gida da zai ware wa 'ya'yansa suna kwanciya, wai shine yanzu zai je ya ƙara aure, wai ya kama wani gida. Ni kuma yanzu yana kwanciya. Na ci ta ce wallahi sai in shekara ban bashi dama ba. Ba ta yi laifi ba wannan mata. Duk mijin da i nemi matarsa a gaban 'ya'ya, kar ki bashi dama. Kar ki bashi dama, kar ki bashi dama. Don mu addinin mu addini ne mai kunya. Addinin mu addini ne mai mutunci, addinin mu addini ne mai daraja. Da haka irin wannan maguzanci da musulmi suke a cikin gidajensu, mutum ya zo ya kwanta da matarsa ko da rana tsage-tsage yara ƙanana suna zirga-zirga, ko kuma ga ɗaki ga ɗaki suna jin motsi. Wani kuma dole in yana alaƙa da matarsa sai an ji nishi ko sai ya yi suna magana ko suna wannan ba daidai ba ne, ya saba shari'a, wannan bayyana tsiraici ne. Da haka bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. A canja musu ɗaki ko ku kore su gidan maƙota ko kuma ya san yadda zai yi. Wani kuma cewa zai bari ya bari sai ƙarfe 3 yaran sun yi bacci. Yana cikin yi wani yaro ya tashi sai ya zo ya ɗaga labule ya ce baba zan yi fitsari. Haba da Allah malam, wannan wani irin abu ne da Allah. Irin wannan labarai ba su da daɗi, kuma in ba dole ba ma bai kamata a kawo su a cikin fatawa ba, amma suna yi, maza suna yi. Namiji ya zo i nemi matarsa a gaban 'ya'yansa, karki yadda, karki yadda, karki yadda, karki kuma ki aminta. A koya masa in bai da ilimi ya je makaranta, ya je i tambayi malamai. Wannan bayyana tsiraici ne, abin da sai an shiga ɗaki sai an rufe an kule kawai a gaban yara. Kuma gaskiyarta ne wallahi akwai yaron da aka kama ya ce, ya zo yana hira da abokanai ya ce wallahi jiya ya ga babansa da maman suna ta kokawa akan gado kuma ba su da riga. Wannan wani irin dabbanci ne wannan, wani irin rashin hankali ne wannan. Haba da Allah, ya kamata al'ummar musulmi ku kula da addini wallahi, ku daina rayuwa irin ta maguzawa. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce shi direba ne wai sai ya kaɗa mutane mutum biyu suka mutu. To kafarar da zai yi azumi nawa zai yi?
Duk wanda ya kashe mutum sama da ɗaya zai kafara ta iya adadin mutanen da ya kashe. Zai kafara ta iya adadin mutanen da ya kashe. Ba zan iya ce maka kafarar azumin mutum ɗaya ba saboda ban san hanyar da aka yi aka yi haɗarin ba. Akwai malaman da suna ba da fatawa in ka kashe da yawa, idan kisan irin kaza ne, irin kaza ne, irin kaza ne za ka haɗa kai azumin mutum ɗaya. Amma a nan dai kana da azumin mutum biyu, aiki ya same ka 60 sau biyu 120. Allah ya kare ka, Allah ya kare mu. Allah ka raba mu da kashe wani a mota ko a ƙarfe ko wani abu. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa tana da yarinya. To wani yaro yana shigowa gidansu, akwai ƙanin babanta, ƙanin baban yarinyar kenan, wai sai yake cewa ya ba da auren yarinyar wa yaron. Wai kuma ta ce to wai ta ji an ce in dai aka ba da aure wai auren kamar ya ɗauru. Shine take tambaya wai auren ya ɗauru yanzu kenan ko kuma ya, tunda wai ƙanin mahaifinta ne, wai a matsayin mahaifi yake.
Wai wanda ibada 'yar ne ƙanin mahaifi ko ƙanin mahaifin aka ba wa 'yar?
Eh. A'a, ƙanin mahaifin ne yake ba da 'yar, ya ce ya ba wa yaron.
To mahaifinta yana nan?
Yana nan.
To ai idan ƙanin mahaifi da mahaifi suna nan, wanda ya fi cancanta ya ba da ɗiya shine ubanta. Idan ubanta baya nan sai ya ba da wakilci. Yanzu a nan shine ai uban yarinya bai ba da dama wani ya ba da 'yarsa ba. Ya za a yi kana raye wani ya ɗauki 'yarka i bayar ga wani ba da izininka ba, ba a biyo ƙa'ida ta shari'a ba. Da haka wannan bayarwar bai yiwu ba. Abinda a hadisin ake nufi thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Duk abin da aka yi ko na saki ko na bayar da mace, wanda yake waliyi ne shi ya cancanta ya bayar da ita, ya ce ya bayar, to ta bayu. Yanzu da babanki ne sai mu ce bayarwa ka kin bayu, duk da cewa aure bai ɗauru ba. Dan shi aure sai an yi siga, ina so, eh kana so, to na baka, na karɓa masa ko na karɓa. To ba a yi wannan a yi tattaunawa ba. To da haka dai wannan aure bai bayu ba tunda ba ubanta ba ne ya bayar da ita. Sannan kuma a daina irin wannan wasa kawai wai a ce wai yaro ya zo uba ya ce ai na baka matarka ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko 'yanta bawa shi ma kuskure ne. Allah ya ganar da mu, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe ya ce ya ɗau shekaru yana fama da wannan matsala ta warwarewar alwala. Ya ce ko da nufin sallah yayi ko bai furta ba, kawai sai ya dinga jin iska tana fita daga jikin shi. Ya yi fama da wannan abin shekara, indai shi yasa ba ma ya son sallah ta kama shi a waje. To wane shawara za a ba shi?
To na farko dai wannan bawan Allah baka da lafiya. Duk wanda yake yawan fitar da iska salsal rih kenan. Baka da lafiya, wannan iskar in guda 100 ka fitar bayan ka yi alwala ba ta karya maka alwala ba. Ka je ka yi sallar ka a haka, abin da ka yi daidai ka yi, baka saba wa Allah ba, kuma baka da lafiya ya kamata ka nemi magani gaskiya. Ya kamata ka nemi magani, ya kamata ka nemi magani. Fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa. 'Yan uwana duka duka ina ganin a nan ya kamata mu dasa aya ko? Mun zo ƙarshen wannan tambayoyi, kuma muna sanar da 'yan uwa da suke bibiyar mu a cikin group. Insha Allahu ta'ala za mu rinƙa buɗe group ɗinmu na tambayoyin nan a duk ranar Laraba da Alhamis. Laraba da Alhamis duk wacce za ta turo tambaya ko wanda zai turo tambaya sai a turo a group ɗin Laraba da Alhamis. Idan an yi Laraba Alhamis za mu rufe group ɗin, ba wanda zai sake turo mana komai saboda mu karanta tambayoyin, mu yi nazarin tambayoyin, mu yi binciken da za mu yi. Ranar Talata kuma ita ce ranar ba da amsa. Ranar Talata ranar ba da amsa, kuma muna ba da amsan nan ana yin sa live, kamar yadda a TikTok ana kallon mu, a Facebook ɗinmu ana kallon mu, kuma muna yi muku albishir ma nan gaba insha Allah a Twitter ɗinmu ma za ku rinƙa kallon tambayoyin nan da ikon Allah. Wannan group ɗin asali na iyaye ne mata zalla aka yi shi, na iyaye ne mata. Da haka shi yasa za ku ga fatoyin gaba ɗaya na mata ne. Mun faɗa dalilin da ya sa muka ware musu lokaci saboda ba sa zuwa masallaci, wasu ba sa zuwa makaranta, wata ba ta da malamin da za ta tambaya, wasu kuma suna faɗa hannun bokaye suna zuwa suna tambayan su. Shi yasa kuma sauran maza kuma suna da makarantu, suna da majalisai, suna da wurare. Amma bai hana ba nan ɗin ma namiji in ya turo mana za mu amsa.
Ana ma
Amma dai wannan shafin dai na mata ne, su ne muke ba su amsa akan matsalolinsu. Za ku ga larurori ne na gida, larurori ne na iyali. Kuma manufarmu shine mu gyara zamantakewa, mu gyara ainihin wato iyalin mutane. Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu nasara. Insha Allahu ta'ala za ku sake jin mu ranar Talata mai zuwa bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. A nan ya kamata mu dakata. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Ɗan uwa Malam Abdullahi Adamu Musa injiniya, muna godiya akan karanta mana tambayoyin nan da aka yi. Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.